Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Darasinmu na electronic da Hausa, kamar yadda muka faɗa, har yanzu kafin mu zo mu rubuta takardar da za mu dogara da shi muna yi. Satin da ya wuce mun zo mun nuna kit ɗin da muka ce za mu fara yin sa, mu yi theory, mu zo mu yi practical. Mun nuna abubuwan da yake ciki. Daga ciki na ce kit ne wanda ake wa yaran makaranta yawanci a manyan makarantu. Abubuwan da yake ciki za a bi ka daki-daki ana yi, amma menene? Abubuwa ne da aka rubuta da yaren China. Ya za ka yi ka gane? Ba za ka gane ba, dole sai da malami, ko kuma ya zama kai da kanka dama ka san kan kayan wuta, ko kuma ya zama malami zai dinga faɗa ma. Wayannan abubuwan duka su ne abin da na rubuta a nan wajen. Na ce muku yaren China ko yaren Japan, za ka ga rubutunsu kusan ɗaya irin wannan. Idan ka tabbatar wannan yaren China ne, za ka yi scanning nashi ka shiga intanet, za a fassara ma da Turanci, a nuna ma, a ce wannan abu kaza yake nufi. Idan ka tabbatar China ne. Wataran kuma China da Japanese akwai kamanceceniya. In dai ka ga rubutun Japan, in ka ɗauka China ne, ka je ka yi, ka ce a fassara ma wannan na China, ba zai kama ba. Amma wannan fa Chinese ne, kana ɗauka in ka shiga intanet ko a kwamfuta ko a waya, kana sawa yanzu za su bayyana ma wannan duka. To na riga na sa, yanzu an bayyana abubuwan da muke buƙata a cikin nan. Abubuwa ne duka sanannu, sauran surutu ne kawai wanda ba a buƙata. Na takaita, na cire abubuwa guda hudun nan don mu zo mu yi sa, wannan da wannan da wannan da wannan. Na farko ana kiransa circuit. Circuit, me circuit? Na ce muku dukkan wani kayan wuta da za a zo a haɗa a waje ɗaya, a kawo bulb a haɗa ko lamp, a kawo batir, a kawo wani fanka, a kawo kaza, a kawo waya a jona. In an jona kayan wuta uku, huɗu, biyar a waje ɗaya, sun zama me? Sun zama circuit. Daga an ce circuit, ba socket ba, circuit, circuit, kayan wuta da ake a karatunmu na English mun faɗa ma wannan ba a karanta shi. When there are, ko kuma there are two vowel in the, ba shi ba. A ka'idan da muka karanta, when there are two, in aka samu me, two vowel, two vowel in a word, first vowel would be silent. First vowel kai will be long, second kuma would be silent. Muka ce me za ka faɗa? Circuit. A nan asali ba ka'idan ba tukuna ma yu a nan wajen me muke cewa? Mun abin da nake so in faɗa ma, akwai abin da muka rubuta ma, muka ce akwai sa silent tun daga A har zuwa Z. Mun faɗa ma abubuwan da ba a karantawa. Shi ma in ka zo nan akwai socket. A cikin karatu wata ran za mu zo mu ce socket daban ne, wannan fa circuit, circuit, circuit. Ba za ka karanta U ɗin nan ba, silent, circuit, circuit. Socket daban, circuit daban. Socket shine inda za ka soka wani abu na kayan wuta, amma circuit fa kayan wuta da aka hada. Yanzu wannan ya zama circuit. Ga batir, ga waya, ga switch, ga lamp, lamp holder, ya zama me? Circuit. In aka hada abu biyu, uku, huɗu na kayan wuta a waje ɗaya, ana kiransa circuit. To yanzu wannan ake so a koya mana menene circuit, yaya ake hada circuit, shine wannan surutun duka. Na biyu fa akwai open circuit, open circuit, open circuit, wanda ba mamaki za a samu E da D a nan wajen saboda ya zama wannan open circuit. Menene open circuit? Aka ce ma buɗaɗɗen circuit. Me ake nufi da buɗaɗɗen circuit? Kamar wannan, duk lokacin da kayan wuta, a kayan wuta ka ji an ce ma buɗaɗɗe, open, to ma'ana abin a kashe kenan yake nufi. Ga switch a nan, ga batir, ga lamp holder, ga waya ya haɗa, switch ɗin an ɗaga. Duk lokacin da aka buɗe switch ɗin aka ɗaga, wuta zai mutu. Duk lokacin da aka haɗa switch ɗin Rufe, wuta zai kunnu. To a kayan wuta an kaji an ce ma buɗaɗɗen circuit, ana nufin kashashe kenan, off. Idan an ce ma kullellen circuit, ana nufin kunnenne kenan, on. Ko a ce on da off, ko kuma a ce ma open circuit, close circuit. In an ce open circuit, wato circuit ɗin da a kashe ba wuta. In aka ce close circuit, close circuit, circuit ɗin da an riga an haɗa, an riga an rufe, rufaffen circuit, ma'ana wuta yana tafiya a ciki. Wannan kuma fa short circuit, short circuit, gajeren circuit. Me ake nufi da gajeren circuit? An sa ma wrong. Ga batir, baka sa lamp abin nan ba, lamp holder ba, ko baka sa globe ko LED ko wani abu ba, kawai ga batir ga switch, sai ka zo ka hada su a waje ɗaya. Ga batir ga switch, ka hada kawai, ka danna switch ɗin, in ka kunna me zai yi? Sai dai ya spark. Batir biyu duka gashi ka kawo, ka zo ka hada kansu, ka sa switch, kana kunnawa sai dai ya buga ko ya switch ko ya spark. Amma akwai globe zai kunna, in akwai fanka zai kunna, in akwai wani abu zai kunna. Amma ba komai, kawai waya biyu din ka zo ka hada kamar wayan batir, zai yi spark. To a nan a kayan wuta ana kiransa short circuit, short circuit. Abu na biyar muka ce wannan two lamp two switch connection, two lamp two switch connection. Lamp guda biyu, L ɗin nan, lokacin da kaga an yi ma L1, ana nufin lamp 1, wato kwai ɗaya. L2, lamp 2, L3, lamp 3. Lamp kwai, lamp kwan wuta. Aka ce ma two lamp, kwai guda biyu ga su nan, two switch, switch guda biyu. Ya za ka yi ka haɗa kwai biyu, switch biyu, ta yadda in ka kunna ɗayan, ɗayan zai mutu? In ka kunna ɗayan, ɗayan, ko kuma a gidaje ana yi, ko in muka ga dama a nan zan sa switch ɗaya, sai in sa wuta a tsakiya. In na zo nan wajen ina so in yi karatu, sai in kunna. Muna karatu a nan ya haska. In na gama, in na tashi zan fita waje, ba sai na kashe na nan ba. In na kashe na nan, kafin fita waje akwai duhu. Sai na je bakin ƙofa akwai switch ɗaya, sai in kashe, sai ka ga wutan ya mutu. Yana amfani da menene? Switch biyu, globe biyu, switch biyu, ko globe ɗaya, switch biyu, duk ana yi. Two lamp two switch connection, yadda za ka haɗa lamp holder guda biyu da globe nasu da switch guda biyu, yadda in ka kashe ɗayan ya ɗayan zai yi, in ka kunna ɗayan ya ɗayan zai yi. Duk abin da za mu zo mu yi a aikace. Ga sunan abubuwa guda huɗu wanda gashi duk mun ɗauka mun fassara ma. Circuit, kayan wuta haɗaɗɗe. Open circuit, buɗaɗɗen kayan wuta. Open circuit, buɗaɗɗen kayan wuta. Open circuit, buɗaɗɗen kayan wuta, ma'ana a kashe kenan. Close circuit, a rufaffen kayan wuta, ma'ana a kunne. Wannan za a kira shi off, a rufe. Wannan kuma fa on, a kunne. Switch on, switch off. Nan fa short circuit. In an ce ma ko a batir za a rubuta a jiki, za a ce "Do not short circuit, do not short circuit." Kar ka yadda ka yi short circuit, ka ɗauko wayan nan da wayan nan ka haɗa a waje ɗaya, zai spark kuma zai ɓata batir ɗin, zai ƙona ma abu. Wutan NEPA, waya biyu ya zo, za a ce "Do not short circuit." Kar ka yadda ka yi short circuit, kar ka zo ka haɗa su haka, za su yi touching kuma za su ɓata. Shine short circuit. Menene two lamp? Globe biyu, two switch, switch biyu, connection, yadda ake haɗawa. Yanzu gashi nan za mu bi irin irin nasu. Na farko me za mu nuna maka? Circuit, circuit. Gashi batir ɗaya da kuma abin nan ɗaya, lamp holder ɗaya da globe nasa da kuma menene? Switch guda ɗaya. Me aka yi kawai a jikin nan? Wannan shine switch. In kai haka a buɗe, shine menene? Open. In kai haka close, a rufe, wuta zai wuce, wuta zai wuce ta nan. In kai haka open, wuta in ya gudu ya zo ta nan ba zai iya wucewa, an riga an buɗe mar hanyar, an riga an tsinka. An kai haka close. Menene za mu yi? Wannan kafan gashi nan, za mu sa bakin waya a nan, za mu ɗaure nan ja, Za mu sa ja. Ga lamp holder da batir nasa a jiki. Za ku ga me aka yi. Ga jikin batir, bakin batir ya zo jikin bakin switch, bakin abin nan, lamp holder. Ga lamp holder. Dama koyaushe baki zai zo kan baki, ja ne ya rage. Switch koyaushe in za ka sa switch, za ka sa shi ne a wajen positive, a wajen ja, wajen positive. To amma ɗayan da zai rage ba za ka ce ai wannan baki ne, wannan kaza ba, saboda menene? Haɗawa ne. Za ka ga daga ja na switch ya je ina? Daga bakin switch kai zuwa ja na abin nan na wuta, daga bakin switch zuwa ja na wuta. Bari mu irin yadda su suka yi. Sannan za mu kawo lamp. Wannan shine lamp globe, lamp. Wannan kuma shine lamp holder, ko wutan gida ana cewa lamp holder, inda ake sa globe. Wannan ma shi ma ga lamp holder, za mu saka mu ɗaure ya je ya taɓa ƙasa. Koyaushe na ce ma jikin shine baki, shine negative, kasan kuma fa shine ja, positive. Yanzu sai mu sake ɗaukan waya guda ɗaya. Yanzu mun riga mun haɗa me? Mun riga mun haɗa abin da ake kiransa circuit. Wannan shine circuit. Circuit. Mun samu lamp holder, mun samu lamp, mun samu batir holder, ga batir nashi a jiki, ga waya, jumper waya mun haɗa, ga switch. Wannan abin shi ake kira circuit. Duk wani kayan wuta da ka haɗa wanda zai tashi wuta ya shiga cikin abu, ya je kunna ma wani abu ko ya wani aiki, duk sunansa me? Circuit. Circuit. To yanzu hakan nan menene? Open circuit ko closed circuit? Akwai wuta a jiki ko babu? Ba wuta. Me sunansa?
Open circuit.
Sunansa open circuit, buɗaɗɗen circuit. Nan a buɗe yake, open. Idan na yi haka, close circuit, ya kawo wuta. Duk lokacin da ka ji an ce ma close circuit, abin yana aiki, ya kawo wuta, ya zama mai on, a kunne. In aka ce open circuit, abin off, a kashe. Idan na yi haka na ɗaga, yanzu switch, switch ne wannan. Idan na saukar, wuta zai tashi daga batir ya shiga cikin nan, sai ya zo yana so ya wuce ta nan, ba zai wuce ba. Saboda me? Saboda na buɗe hanyar. Amma in na rufe ba, sai electron ɗin su shiga ta nan, su zagaya, su zo su kunna mun. Gashi sun kunna. Wannan shi ake cewa close circuit. Idan ka ga wuta ya kunna, sunansa close circuit. Me yasa bai haske ba? Saboda batir ɗaya ne, volt 1.5. Idan na zama da shi 3 volt, za ka ga ya haske. Yanzu gwada ne kaɗai ake so a nuna ma. Wannan abin gaba ɗaya sunansa me? Circuit. Yanzu a hakan nan fa sunansa me? Close circuit. Close circuit. Idan na buɗe fa ya zama off, na kashe, sai ya zama me? Open circuit. Open circuit, close circuit, open circuit, close circuit, ko kuma ka ce on, off. On ya kunna, off ya kashe, on ya kunna, off ya kashe. To in ka je wani waje, ba za a ce on da off ba, za a ce maka kawai open circuit. Ka riga ka sani in dai an gaya ma ilimin kayan wuta, daga an ce close circuit, ka riga ka sani. Abu na gaba sai me? Abin da ya ce kar a yi. Yanzu mun yi duka guda uku a dunkule a waje ɗaya kenan. Mun zo mun nuna ma me circuit, mun yi open circuit, mun zo mun yi close circuit, sai short circuit. Short circuit.
Short circuit shine misali in kunce wannan, in cire switch ɗin nan, ba switch ba kai, globe ɗin nan zan cire. Yanzu gashi da muka kawo baki muka sa a ƙarƙashin globe, wannan yana matsayin karkashi, gashi ta baya. Wannan kuma jan shine me a karkashi kai, gashi nan. Wannan fa a jikin, gashi nan. Kamar ka zo ka sa waya ɗaya a nan, ɗaya a karkashi ne. To sai na cire, na bar globe ɗin, sai na kawo batir haka. Idan na yi haka shine ake cewa short circuit. Short circuit ma'ana ka zamar da shi gajeren circuit. Yanzu zai ɗauki wuta. Idan da batir ɗin mai ƙarfi ne, sai ka ji spark har zai tsinka wayan ko ya ɓata batir ɗin, musamman batir ɗin mota ko batir ɗin wani abu. Za a ce do not short circuit, kar ka yadda ka yi short circuit, kar ka yadda ka ɗauko. Akwai wanda ba su da ilimin kayan wuta, ka kai batir suna son su gwada yana yi ko baya yi. Asali Bature ya yi mita da zaka gwada, shi zai ɗauko ya sa waya ya haka, in ya ga yana prat prat zai ce akwai wuta. To kuskure ne, kana kashe batir ɗin. Duk wani abu mai wuta ko wutan NEPA, wani in ya je gyara shi bai iya mita ba, zai kamo wayan nan ya kawo wayan nan, sai ya haka. In ya ga yayi touching, in ya ga yayi prat, zai ce akwai wuta. To a wajen Bature kuskure ne, ko zaka kashe kanka ko zaka bata kayan mutane. Ba a yin haka, short circuit. Sai dai in dama ba ruwanka da abin ya lalace, amma in dai ina son kayana mai kyau, Bature ya hana, do not short circuit. Wannan shine short circuit. Ko ajewa zan yi yanzu, ko dai in cire wayan ko in samu gam in nannada. Kar ka yadda ka bari haka, wata ran da kuskure za su haɗu, sai batir ɗin nan ya mutu ko kuma ya buga. In batir ɗin yana da ƙarfi, baka sani ba, yanzu gobara zai tashi. Ba a so a bari haka, ka rufe nan, ka rufe nan wajen. Abu na gaba sai ya ce a haɗa lamp guda biyu da kuma menene, switch guda biyu, L1, L2 da kuma S2, S1. S1 shine ma'ana switch 1, S2 switch 2, L1 lamp 1, L2 lamp 2. Batir guda uku kuma in series. Za ku ga batir guda uku in series da globe guda biyu. To ya za mu yi mu haɗa batir guda uku in series? Sai mu zo, muna da batira dama guda uku ko lamp holder guda uku. Zan ɗauko in bayar da su. Menene in series muka ce? Baki da ja, baki da ja. Za ku ga gashi na akwai wajen sawan shi. Zan yi haka sai ya shiga ɗayan, ba sai ka sa waya ba. Kana haka, idan ka je ka nuna ƙarfi ya balle. Gashi nan ja, baki, ja, nan baki, sai in bashi ina ja, sai in kawo wannan. Gashi nan akwai masakansa, ina yin haka, in ya kama kawai zan ja. Yanzu mun samu voltage nawa? Ya zama voltage nawa? Eh, voltage nawa? Kowane batir muka ce voltage nawa? Voltage 1.5, 1.5, sai ya zama times 3, ya zama 4.5, 4.5, voltage 4.5. Yanzu mun samu voltage 4.5. Sai mu kawo, ya ce mu sa lamp holder guda biyu. Bayan ya haɗa maka batir, lamp holder, batir guda biyu, a lamp holder guda biyu, su ma aka haɗa su me in series. Kaga ana haɗa komai in series. Za ku ga ga wannan wutan jansa ya samu daga batir, bakinsa kuma sai aka haɗa da jan wannan, sai aka ɗauki jan wannan kuma ya zo nan, su ma za a haɗa su in series. Bari mu samu lamp holder guda biyu. Ga lamp holder mu guda biyu, shi ma za a haɗa su in series. Shi ma za mu ɗaura masa lamp. Shi ma tun da muka ce in series ne, mu sa baki. Duk lokacin da aka ce ma in series za ka haɗa abu, baki da ja za ka haɗa. Gashi mun haɗa. Gashi nan kamar yadda aka yi, za ka ga cewa guda biyu, wuta guda biyu, L1 da L2, lamp 1 da lamp 2.
Yanzu baƙin batir zai zo ya shiga lamp 1. Baƙin batir, baƙin waya na jikin batir zai zo ya shiga lamp 1. Gashi nan. Sai baƙin lamp 2, baƙin lamp 2 zai zo ya shiga ja na switch. Baƙin lamp 2 zai shiga ja na switch. Baƙin lamp 2 ya shiga ja na switch 1. Sai baƙin switch 1 zai shiga ja na batir.
Yanzu ga haɗin da ya yi: batir guda uku, batir guda uku in series, sai ga lamp guda biyu, lamp guda biyu in series su ma, sai ga switch guda biyu, switch guda biyu. Sai yake cewa da farko a kunna switch 2, a yi short circuit nashi ko kuma a yi abin nan close circuit. Ku duba abin da zai yi. Yana so ya nuna ma yadda ko a gida kake so kai irin wiring ɗin nan ko a wani waje. Batir guda uku in series, ga switch guda biyu, ga lamp holder guda biyu. Wannan shine switch, lamp holder 2, wannan shine 1, wannan shine switch 2, wannan shine switch 1. Gashi yanzu bai kunna ba, zai ce da farko ka kunna switch 2 ɗin, ka yi close circuit nashi ka gani. Switch 2 me yayi? Ya kunna wuta ko bai kunna ba? Bai kunna wuta ba. Sai yanzu kuma gashi nan switch 1 in kunna, me yayi mana nan yanzu? Ya kunna wuta guda nawa? Guda ɗaya ya kunna, bai kunna ɗaya ba. To yanzu bari in kashe wannan ku gani. Wannan zai kunna kuma wancan ka duba yadda ya zama. Wancan ya zama ɗan kaɗan. Idan na yi haka kuma fa, wannan ya mutu, wannan ya kawo. Idan na kashe wannan, na kashe duka. Me yake so ya nuna ma yanzu a nan wajen? Voltage 4.5, voltage 4.5 in suka zo, suka zo, suka zo, wannan gulob ɗin shi kaɗai yana buƙatan voltage 3, shi kaɗai yana buƙatan voltage 3. Don haka in ya zo zai shiga cikin nan, nan ja ne. Da ya zo, ya zo, ya zo, ya zo haka, in ya zo ina zai shiga? Nan wajen kuma baki ne, ba zai kunna wannan ba saboda nan wajen ja yake buƙata, sai aka sa mar baki, ba zai kunna ba, zai tsallake ta nan, zai tsallake ta nan, ya zo ta nan wajen, ya zo, ya zo, sai ya kunna wannan. Ku duba, ya tsallake wannan wutan, ta nan yake fitowa. In ya zo gashi nan ja zai shiga nan. In ya shiga nan, gashi nan ta nan ya riga ya samu me? Ya samu ja, baki yake jira. Sai an samu negative da positive a komai a duniya. Akwai abubuwa guda biyu Allah ya yi, ɗaya ba zai aiki ba. Shine Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqna zawjayn, komai ƙwaya bibbiyu ne tukun za su yi maka aiki a komai. Idan guda ɗaya ne, shi gashi nan ya samu waya ɗaya, in ba ɗayan ka kawo ba yana tattabuwa, in ba ɗayan ka kawo ba ba zai aiki ba. Kowa dai muka ajiye a ƙasa ɗaɗɗaya, musamman ɗin class 7, kowa zai zo ya kalla ɗaya ɗaya ɗaya. Akwai inda ya taɓu. Wutan gashi nan ja, in ya zo ta nan ya shiga nan, in ya zo nan ya samu baki, da ya samu nan ya samu a baki a nan wajen, gashi ya zo ya shiga cikin gulob ɗin nan. Wannan me yake jira? In ya samu ja zai kunna. Wannan kuma fa ta nan ya samu menene? Ya samu baki.
In ya samu ja zai kunna. To wutan in ya zo ta nan wajen, lokacin da muka rufe nan wajen, ya riga ya tabu. In muka aje a taƙaice, kowa zai gani hankali a kwance. 'Yan class 7, 'yan sauran class sai daga baya mun cire takarda mun kawo, za mu ƙara yin abin ko mu maimaita baya, mu dinga ɗaukar ɗaɗɗaya a cikin takarda muna yi. Gashi nan in series, batir guda uku, ga kuma switch guda biyu, 1 da 2, ga lamp holder guda biyu, 1 da 2. Gashi nan da muka sokar nan, gashi ya kawo yana tabuwa. Gashi in na kashe wannan, wannan zai kawo. Wannan shine abin da ake so a nuna ma. Idan kuma na kashe wannan, wannan ba zai amfani ba, an datse hanya gaba ɗaya. Wannan shine karatunmu na yau. Na faɗa muku, gashi nan duk mun riga mun ɗauke sa. Me zai nuna ma? Circuit mun yi, sai open circuit da kuma close circuit, duk a cikin magana ya kawo mun yi. Sai short circuit, an sa ma an ce ba kar ka yadda kai short circuit, zai bata, mun yi. Sai kuma two lamp two switch. In ka ga L, L1, sal me ake nufi? Lamp 1, L2, lamp 2, S1, switch 1, S2, switch 2. To ga sunan mun yi. Wannan shine karatunmu na yau. Za mu bari class 7 kadai za su gani. Sati mai zuwa za mu zo mu ɗauki series connection da parallel connection. Me yake ƙara? Mun riga mun yi, amma za mu dinga yi ne da ɗaɗɗaya, series connection da kuma parallel connection. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.